A'udhu billahi shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafara min jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala kuma da sirrika muhimmai. Sirri ne mai girma, sirri ne wanda in Allah ya yarda in dai ka lazimce shi za a samu sauƙin rayuwa, kuma kullum sai dai ana wato samun ci gaba ba dai ci baya ba bi'iznillahi ta'ala. Harkokin kuɗi za su na buɗewa, harkokin kuɗi za su na buɗewa, alkhairai suna samuwa, kuma ci gaba na daɗa, wato ana daɗa samun ci gaba haka insha Allah. Ba dai kawai kaga kana ci baya ba, harkokin da ya shafi rayuwa da mu'amala da ya shafi harkoki na ci gaban rayuwa bi'iznillahi ta'ala. To sirrin ba wani dogo ba ne kuma ba wani yawa yake da shi. Kawai duk bayan sallan farilla, duk bayan sallan farilla za ka ainihin wato karanta Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai. Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai. Misali yanda za ka yi karatun shi ne kowane aya za ka saka alam nashrah, kowane aya za ka saka alam nashrah. Lalle kuwa. Misali in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ce ya karanta alam nashrah zuwa ƙarshe. Arrahmanir rahim alam nashrah zuwa ƙarshe. Maliki yawmiddin alam nashrah zuwa ƙarshe. Har ka kammala karanta wato shi Fatihan. To kuma haka za ka yi har ƙafa bakwai. To wallahi duk bayan sallan farilla in dai kana yi, to ba dai ka ga koma baya ba, kama daga harkokinka, ci gaba, kowane irin abu kake yi. Sirri ne mujarrabi kuma ‘yan uwa kada a yi wasa da shi. Wallahi sirri ne wanda in dai aka lazimce shi to lallai za a ga abin da muke faɗa bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na biyu da za mu bayar, shi ma sirri ne na alam nashrah. Lallai alam nashrah ake karantawa tsawon kwanaki 7, amma kowane alam da kowane rana za a karanta ta adadin kwanakin shekaru 366 kenan ko? Eh, ranar Alhamis za ka fara. Eh, za ka karanta alam nashrah ƙafa 366. Ranar Juma'a ma haka ƙafa 366, amma sau biyu ake yi a rana. Za ka yi da safe, za ka yi da yamma, ko kuma za ka yi da safe, za ka yi da daddare. Eh, insha Allahu sabahan wa masa'an. To insha Allahu in dai ka yi wannan zuwa tsawon kwana 7, wallahi summa tallahi duk wani buƙatan da ya danganci kuɗi, duk yawansa, duk girmansa, wallahi sai ka sha mamaki. Wannan sirri ne mujarrabi, sirri ne mujarrabi. Duk wanda Allah ya ba wa iko to ya jarraba ya gani, bi'iznillahi ta'ala zai tabbatar da maganan mu insha Allahu ta'ala. To ‘yan uwa kada a manta fa da abubuwan da muke saidawa da abubuwan da muke haɗawa, kamar irin zobuna ingantattu wanda kwanan nan mun yi wasu ma da dama wanda ba mu samu dama mun yi tallan shi sosai ba. Kamar kun ga wannan zobe ne na tagulla da yake haɗe da ake haɗa shi da na azurfa mai guda biyu kenan. Sannan akwai zobe mai dutsen asa Musa, kun gan shi. Mai dutsen asa Musa, za mu nuna muku asa Musan ma ku ga yadda sirrin yake. Wallahi zobe ne mai matuƙar tasiri da kuma ban al'ajabi wajen dafa'i da jalabi. Wajen dafa'i da jalabi. Wannan ko a cikin tsakiyar dokan daji kake, duk wani namun dawa in dai ka samu zobe na asa Musa, Wallahi babu abin da zai maka, babu cutar wanda zai same ka. To haka ma a cikin al'amuranka na yau da kullum, duk wani abu mai cutarwa wallahi ba dai ya taɓa ka ba, ko wani iri, bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma akwai zobe wato na wanda muka shi ma haɗa shi, wanda an ɗaura ayan waradallahu allazina kafaru ne a kai. Gashi nan, waradallahu allazina kafaru, domin dafa'i da karya maƙiya da kuma samun galaba a kansu da rinjaye, insha Allah. Sannan sai kuma akwai mai Yasin, suratul Yasin. Kun ga wannan suratul Yasin ne gaba ɗaya a kansa, insha Allahu ta'ala. To duka akwai. Akwai kuma zobe mai wato ferus, dutsen ferus, wanda wannan bayanansa na da yawa, amma ba zan taƙaita, in yi kaɗan. In yi bayanansa kaɗan insha Allah. Wannan zoben farko idan ka sa shi a hannunka, to musamman in kana mu'amala na jama'a, jama'a za su yarda da kai, kuma za su yarda da maganganunka. Sannan duk abun da ka faɗa zai tabbata, kuma duk umarnin da ka bayar idan ba a yi aiki da shi ba, wallahi sai an dawo an baka haƙuri, an ɗau maganarka, sai an dawo an gane lallai gaskiya kake faɗa. Kuma abin da zai baka mamaki, mutanenka ko mabiyanka za su na ganin kana da wani ban mamaki ko wani baiwa ko wani abun al'ajabi da Allah ya maka wanda yake tattare da kai na wato me ake cewa ne, na wato karamci. Kuma alhali ba haka ba ne, za su na ganin kana abubuwa wanda ya keta hankalin mutane, ya keta tunaninsu. Za su na ganin duka wannan, sai su yi ta mamaki. Kuma wallahi duka akan wannan zoben. Kuma za ka iya mu'amala, zai sa kana mu'amala da manyan mutane, ne mutane manya, wallahi za ka na mu'amala da su manyan mutane, kar a ɗauka wasa, insha Allah. Sannan bayan shi akwai kuma na wato zobe mai hatimin nubuwati, hatimin annabta kenan na fiyayyen halitta ko, wanda aka rubuta Allahu wahdahu la sharika lahu, Allahu wahdahu la sharika lahu Muhammadu Rasulullahi fa innaka mansur. Fa innaka mansur, gashi nan insha Allah. Shi ma duka ana samun su a wajenmu. Sannan bayan haka akwai zobe shi ma wanda shi kuma yana da matuƙar tasirin gaske da ƙarfi da kuma ijaba. Don gaskiya shi wannan ayyukan da na sani wanda yake, wallahi in na ce zan faɗa ba zan iya gama faɗan su ba, sai dai in taƙaita, saboda sirrika da dama aka haɗa a jikin. Sirrika da dama, amma a taƙaice bari in faɗi kaɗan. Yanzu kun ga cikin shi kurayen baƙi na Alƙur'ani gaba ɗaya su 29 aka rubuta a ciki. Idan ka sa a yatsanka zai zama na duk maƙiyinka ko mai neman ka da sheri ko mai aibata ka ba zai iya ba. Musamman in kana nan a wurin ba zai yiwu ba. In ba ka nan ma a wurin da wahala ka ga an ambaci sheri a kanka, sai dai alkhairi. Bi'iznillahi ta'ala wannan zobe kenan. Albarkacin wannan kurayen baƙi su 29 na Alƙur'ani mai girma. Sannan bayan haka akwai adadi na bismillah a cikin wannan zobe, wanda duk malami ko in ce duk almajiri ya san ismullahi azim na bismillah, ya san me bismillah ta ƙunsa. Sannan bayan haka akwai wato adadi na Wahabu, akwai dai abubuwa da dama. To a taƙaice dai wannan zoben na farin jini ne da ƙwarjini da ɗaukaka da ci gaba a harkoki, wanda baya ganin ci gaba a harkokinsa. Wallahi summa tallahi ba wai ko fariya ba. Na sha ba mutane wannan zoben, amma wallahi so da yawansu wanda suka karɓa harkokinsu ya rincaɓe da dama, amma wallahi daga baya harkokin duka ya bubbuɗe. Ya bubbuɗe sosai wallahi wannan zobe da ake gani. To akwai ire-irensu da daman gaske. Suna nan da dama. Akwai na Falaki da Nasi, akwai na Suna nan dai da yawa. Insha Allah duk wanda Allah ya ba wa iko da dama zai iya mana magana. ‘Yan uwa, a nan za mu dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi.